A garin Talatan Mafara.
Insha Allah.
Na zo na duba, na zagaya, na ga yanda halin asibitin Talatan Mafara yake, wanda ko makiyinka watakila ba za ka so ka kawo shi nan don a duba lafiyar shi. Kuma muna da shugabanni masu kuɗi, amma a ce asibitin Talatan Mafara yana yanda yake, to mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron haɗuwanmu da Ubangiji. Allah zai tambaye mu. In ma mutane ba su tambaye mu ba, Allah zai tambaye mu.
Gaskiya ne.
Kun dai ga yanda halin asibitin nan yanda yake ciki, amma kuma ana nan ana fatali da kuɗi ko ta ina. Menene amfanin rayuwa?
Babu. Gaskiya.
To ina ba ku haƙuri. Kuma yau ni kaina ganau ne, ina jin labari yanda halin asibitin nan da yake ciki, amma wallahi ban taɓa sanin cewa abin ya lalace haka sai yau da na zo na gani. Menene amfanin shugabanci? Saboda haka ina tabbatar muku da ikon Allah, na ɗauki wannan alkawari cewa zan gyara wannan asibiti
Amince muna.
don kula da al'ummar da ke wannan karamar hukuma da kuma kewaye da kuma Zamfara baki ɗaya.
Allah shi da haka.
Jiya kuna gani mun je Nasarar Burkullu, inda muka ɗaga darajar asibitin su, wanda mun ba su kayan aiki, kuma za mu ci gaba da ba su kayan aiki da magunguna da ikon Allah. To Talatan Mafara tana da muhimmanci a gare mu. Na farko kusan shine city ko in ce birni na biyu babba a wannan jiha ta. Saboda haka babu dalilin da za a ce babu asibiti da za a iya kula da al'umma idan rashin lafiya ta same su. Saboda haka insha Allah team ɗin injiniya za su zo wannan gari, za mu yi muku sabon asibiti, za mu gyara shi yadda ya kamata, kuma mu ɗauki ma'aikata ƙwararru, kuma mu tabbatar da cewa an kawo duk wasu na'urori da ikon Allah, wanda in Allah ya jarabce mu da rashin lafiya za mu samu sauƙi idan mun zo nan asibiti. Assalamu alaikum, ina godiya.